Damun ki ne kike ta fushi? Ko kuma dan jiya na miki faɗa akan yanayin zamantakewar mu shine ranki yake ta ɓaci, kike ta ƙuncin rai?
Shiru ma magana ce a yin Hausawa. Wannan ma ai ba matsalar ka bace, ba damuwa ka bace dan ka shigo ka same ni a cikin irin wannan yanayi.
To duk me ya kawo waɗannan maganganu? Shikenan kawai, shikenan da na miki misali da Salma, shikenan sai ki tada hankalinki.
Wannan kake ɗauka a matsayin ƙaramin magana? Gaya min in ji. Ta yaya aka yi kasan Salman? Tsawon wani lokaci ka ɗauka wa ita ka gane kyawawan halinta da munanan halinta kake cewa in zo in yi wannan da ita? Eh? Me ka sani a kanta? Gaya min in ji. Me ka sani a kanta? Shikenan, ni kuma yau zaka gaya min, sai ka gaya me tsakaninka da ita. In neman ta kake, ka gaya min kawai ni.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ya zaki dinga irin waɗannan kalamai kina danganta ni da matar da take matar aure? Matar da kuma take matar aminina, ko iskanci zan yi na yi da matar aminina? Haba. A ya kamata ki san irin abin da zaki ringa faɗa, wannan bai dace ba.
Dan me yasa ba zan faɗa haka ba? Baka da aiki kullum a cikin gidan da sai kiran sunanta. Ka san irin mugun kishi na kuwa? Ka san da nake da kishi?
To ke ki yi ƙwazo mana, ki ma ki abin da ya kamata. In na faɗa laifi ne? Bai kamata ki rinka furta irin waɗannan maganganu ga masoyinki, mijinki kamar ni ba, ki rinka dangana ni da irin wannan mugun alkaba'ir. Akan me?
Sai kai ai.
Akan me? A ni ba na san ya kamata dai ki san irin lafazuzan da za su rinka fitowa daga bakin ki idan rai ya ɓaci. Waɗannan ba kalamai ne waɗanda suka dace ba ki rinka faɗa. Za ki iya janyo ki kalaman da za su iya hassala zuciya, kalaman da za su iya zuwa su kawo rabuwa a tsakaninmu. Da Allah da Annabi, nan gaba ki rinka duba abin da i dace, waɗanne kalamai za ki amfani da shi, ya ika ma ki tattausa murya kuma ki danne zuciyarki idan rai ya ɓaci. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba matuƙa kuma.
Wallahi in gaya miki ko shirya ban yi ba, amma yanzu dududu shirin na minti nawa ne? Yanzu zan shirya in fito. Da fatan dai kin ci abinci a gidanki.
A'a. Daga gidana fa nake, ta ya za in baro gida ban ci abinci ba? Kuma ma ni bana kaiwa ƙarfe 9 ban ci karya ba.
Dan wallahi tallahi babu abin da na dafa a cikin gidan nan, ba abinci.
A to ai ku 'yan hutu ne dama, ku 'yan gayu ne, sai sanda kuke so kuke tashi.
A sannan yau ke ce a gidan nan haka da sassafe?
Wallahi. A wurin ku ne sassafe. Ƙarfe 11 ne safe? Ni ƙarfe 7 ma na tashi na fara aikace-aikace.
Ai ke kina da ƙoƙari, kowa ya san ƙoƙarin ki. Wasu su kwanciya suke su bacci, ba abin da ya dame su.
A ta ya mutum zai kwanta ya ta bacci ba zai tashi aikin gaban shi ba? Ai bai yi ba. Ina jiran ki.
Hello?
Hello? Eh, ga ni a layin.
Da sassafe haka? Ƙarfe 9 fa yanzu.
Kamar yaya? Ah, to ai ni gani nake ma kamar na makara. Kwana ne fa ina zumuɗi, ina ta hanzari kan ma a ce na abu.
To shikenan. Yanzu zan je wurin Malam Habu mai gadi. Idan ka ga ya fita sai ka shigo. Sannan zan shiga kicin. Zan sa Hadiza aiki. Lokacin sai ka shigo cikin ɗakina.
To shikenan. To.
Malam Habu. So nake ka karɓo min biredi a waje.
To.
Na 200.
To shikenan.
Ya na ga ka zauna kamar ba a ɗakin Saudat kake ba.
Ai nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne. Kin ga akwai dalilai masu tarin yawa da za su sa ba zan sake a cikin gurin nan ba.
Kaga, na faɗa maka baka da matsala daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ai duk laifinki. Yanzu da baki yi masa wani laifi ba ya ce hana ki fita. Da yanzu ina can inda muke saba abin nan ina jiran.
Ai yanzu ɗin ma ban ga daman fita ba ne. Kawai so nake in hukunta shi a cikin gidansa.
A ina?
Ƙwarai kuwa.
Kin ga dakata. Ba zan je ɗakinsa ba. Duk kutsen nawa gaskiya ban kai ga haka.
Matsoraci. Ai na kai parking.
Haka ta fara supermarket ɗin na bakin hanya. A nan na baka ta.
Ka ji wani ɗan bakin ciki ko? Bari in duba.
Waye? Wane ne?
Malam Habu ne.
Oh.
Eh, ga biredin.
Oh. Hadiza! Hadiza! Na'am? Kai wannan kicin.
Wallahi, dama yunwa nake ji, ban ci abinci ba. Kin san haka na fito ban karya ba.
Anyway, bari in je in samo maka abin da za ka ci.
Abin da zan ci ko abin da za mu ci?
To ai ni kaka damu, already ina da abincin ci.
Ah, to shi kenan.
Anta Amina da shi. Zan kira ta, akwai saƙon da za ta baki ki kawo mu. Ta. Yawwa. Fita mu je falo, gidan ya zama namu.
To, yar aiki kuma fa?
Tuntuni na tura ta wata anguwa can nesa, bayan za ta dawo ba. Mu je.
Salma, Salma, ba ki da kyau. Kin dai dage dai sai na saki jiki a cikin gidan nan.
Gaskiya idan baka sake wanda nake so ba, akwai tawaya a cikin jin daɗin mu. Ya kamata ka dinga jin ka kamar a gida kawai.
A'a, ai ji na ɗin nan kamar a gida ne fa ba zai yiwu wallahi.
To ka ji ka kamar a hotel.
To, dama dama kenan. Wallahi Salma, zan so a ce akwai wata dama Da za ta mayar da ke matata.
To ai dama ba jiranta ake yi ba, yin ta ake yi. Ka nemo ta.
To ta ina zan nemo ta?
Kai za ka duba ka gani.
Kai. Ai in akwai ma guda ɗaya ce kawai, sai dai idan in Abdulsamad ne ya mutu.
Idan kuma saki na ya fa?
Kai. Ba zai ma sake ki ba. Ai ba zai taɓa sakin ki ba. Sama a ce ya sake ki. Shikenan daga an sake ki kawai sai a ganni kuma na to ina neman auren ki. Haba Salma, ai da kunya. Da kunya Salma, ai na ba zai yiwu ba.
Yanzu har kunya za ta shiga tsakaninka da neman aurena idan ka samu dama? Ashe duk ihun dila kake yi min?
A'a, ai ba haka nake nufi ba ne. Ba ki gane ba. Ai ki duba irin aminantaka da alaƙa da take tsakanina da Abdulsamad mana.
Gaskiya, kowa fa ya san ku aminan juna ne tun daga shi ɗaki ɗaya ma kuke shiga.
A'a. Kina fa da matsala fa.
Kai ne dai kake da matsala tunda kana tunanin mutuwarsa ce kaɗai za ta iya mallaka maka ni.
Ai baki gane ba ne. Baki ji Hausa ana cewa ana barin halak dan kunya ba?
Au, dama kana da cikin masu kunya ban sani ba.
Ƙwarai da gaske mana. Ai kunya ina an kika zo nan to kin zo makura.
Na ga alama. Na ga alama. Mai kunya. To, yanzu tunda ka ce mutuwarsa ce kaɗai za ta iya mallaka mu ga juna. To, ya za a iya mutu?
Ta ya ku zai mutu? Sai lokacinsa ya yi.
Au, kana nufin za ka iya jira har lokacin da kwanansa zai ƙare? Ba za ka iya ƙirƙirar mutuwansa ba?
Ke Salma, mijinki ne fa.
Haba Jafar, abokinka ne fa, kuma ga ka a gidan shi a ɗakinsa ma.
To ai wannan daban. Wannan wani abu ne daban, amma zancen mutuwa kuma ai.
Baka tunanin inda zai iya sani zai iya mutuwa, musamman idan ya ji kai ne?
Ba ma zai ji ba. Ba ma zai ji ba. Wannan wani irin zance ne haka kike yi haka? Haba.
Lafiya lau ya gida? Lafiya lau wallahi.
Ahab, ka zauna kana jiran mutuwansa. Idan shi bai mutu ba kai ka zo ka riga shi mutuwa.
Waye ya gaya miki zan mutu? Ai mu mutuwa ba yanzu ba tukunna. Ina irin mutanen da ake cewa masu nisan kwana? To ni ne jagoransu.
Kai dai ba a yi wa mutuwa kuri.
A a a a Salma, bar wannan tukunna, ai mu da sauran lokaci.
Waye? Wa? Manya manya. Ke ce haka ko waya babu? Da kin zo kuma baki same ni ba fa.
Kin manta kin gaya min kin ce kin yi laifi a cikin gidan nan an baki sati ɗaya babu ke ba fita?
Yau shi ma ai ya san magana kawai yake yi. Kin san da fa.
A da ba. Ai yanzu kin zama matsoraciya tun da ya kai karan ki baki da wani katabus.
Yanzu dai daga ina kike, ina kuma zaki je kika biyo mu?
Kika san ko takanas ta Kano nan gidan zan zo?
Ka ba. Na fa san ki, ke ne zaki zo takanas? Kila dai hanya ne dai ya biyo da ke kika zo.
Shikenan, na ji tunda ba za ki yabe ni ba, na yadda.
Zan yabe ki duk ranar da kika yi abin yabo. Duk ranar da kika taso kika zo takanas kika zo gidana.
Kwantar da hankalinki. Insha Allah kwanan nan zan fara abin da za ki yabe ni.
Allah ya sa a dai riƙa rama makura aniyarta. Daga ina?
Wallahi daga gida nake.
Ke da mai gidan ne ko ke ɗaya?
Ni kaɗai.
Zan je gidan wata friend ɗina ne in je in duba kayayyaki, kawai sai na decide bari in fara biyowa ta gidan nan in ganki kafin in wuce.
Kaya suturu?
Ko kina so ne?
Ah, ina da su da yawa, ko ɗinki ban kai ba, kin gan su jibge a ɗaki. Kin ga ma akwai wani da na siyo mana guda biyu, bari in je in ɗauko sai mu.
Ba matsala.
Yawwa, me ya kawo ta? Eh?
Hanya ce ta biyo da ita. Wai gidan ƙawar.
Allah ki daina wasa irin wannan al'amari.
Zan daina idan ka san lokacin yadda dai. Kira maka ita. Kin gan su? Sun yi kyau ko?
Sun kyau. Ashu. Bari in tashi in tafi saboda kin san bai san da zuwa na ba. Kar ya je gida bai same ni ba.
A'a, ba za ki tsaya ki ci abinci ba, yanzu fa na ɗaura girki.
Zai kai minti nawa kafin ki gama?
30 zuwa da 5 haka, bai daɗe da na saka.
Gaskiya ba za a ci da ni ba.
To shikenan. Kayan fa?
Kin san yanzu abin da zai faru? Ki ba wa telan ki ɗinka mana, dan na ga telan ki ya iya ɗinki sosai. In ya ɗinka mana sai zo mu sa.
Ba matsala. Da raka ki? Ba sai ka raka ni bai, zaman ki kawai.
Yaya, ta tafi?
Wai wanka za ta yi. A ina za ka ɓoye idan ta shiga banɗaki sai ka fice?
Wanka? Akan me za ta yi wanka a gidanki?
To ka sani ko ita ma daga gidan saurayinta take?
Wai ke dan Allah yaushe za ki san ma'anar abin da ake nufi serious ne? Ya za a yi muna cikin irin wannan hali amma kina kawo wasa a ciki? Haba Salma.
Wallahi so nake in ga kana zara idon nan wulu wulu.
Ta tafi ko koya?
Ta tafi. Sai da na leƙawa na ga ta fice. Amma kamar ta gano wani abu fa.
Me ke gani?
To, da na koma ne na ga yanayinta ya canja, ranta a ɓaci. Kaga atamfar na da mata ma bata karɓa ba.
To wani abu kika fahimta ko me?
Ka san ka yadda wayanka a falo ko?
Eh.
To ina tunanin kamar ta gani.
Ba na jin ta gane wannan, domin da ta gane wayan nan wallahi da duk maƙotan nan da kewayen unguwan nan sai kowa ya san me yake faruwa a gidan nan, ba abin da ta fahimta.
Kuma haka ne, na san halin Saudat, ta fi kowa kishi. Ta. Sai mu koma falon tunda ta tafi ko?
Ba ta taɓa wayan nan ba.
Allah ko?
Mm.
To ke ma daga ganin kawai an ajiye sai ki haƙiƙanin cewa lalle ta taɓa ba. Ai babu wani maganan ma, to me ma za ta yi tunanin ma me za zai kawo min gidan nan?
Saboda tana zaton ita ma tana da shi ko?
Me ɗin?
Ko kowa sani.
Ke kina da problem wallahi tallahi.
Muna da problem. Waye?
Abdulsamad ne.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Mantuwa kai ne?
In ba mantuwa ne ba, akwai wasu takardu ne da Alhaji ya bani ajiya, shine ce na buƙatar su.
Alhaji nawa? Wai takardun menene?
Ni ma ban san ko takardun me ba. Abin da na sani dai shine tun da ya bani su ban buɗe na gani ba.
To ka fito da shi sai mu duba.
Fito da shi ku duba. Naki ne?
To ba na babana ba ne?
Ke bai ba?
Ma dai ai babana ne ko?
Kai, ai so nake in yi hanzari ne yanzu in koma.
To.
Ba tare da ɓata lokaci.
Ya kamata. A dawo lafiya.
To, sai na dawo.
Ranka daɗe.
Zo mu je.
To.
Akwai abin da zan baka kawo.
To.
Yawa.
Ina kake? Ina kake? To fito ya tafi.
Amma kin ce min sai ƙarfe 5 zai dawo ko? Me na dariya?
Razanin da kai ne lokacin da ka ji muryarsa shi ne nake tunawa yake bani dariya.
To kuma shine sai baki dariya?
Kuma sai ba. Ai ka san an ce duk abin da aka kuɓuta bayan an razana abin dariya ne, ko baka taɓa lura da haka ba?
Na dai lura kina da matsala wallahi. Ya za ki gama bari na sakankance cewa mutumin nan ba zai dawo ba sai bayan wani lokaci, bayan ke ma alhalin baki da tabbas ɗin hakan?
A'a wallahi baya dawowa. Yanzu din ma wai wasu takardu ne da babana ya bashi da daɗewa ya aji, shine ya zo a gurguje fa ya ɗauka ya fita. Tsoron me kake yi? Gidan nan akwai wuraren ɓuya kala-kala iri-iri. Daga ni fa sai kai.
Ni duk abin da zai zama na cewa akwai rashin kwanciyar hankali a ciki bana ciki gaskiya. Hatsari ne ai.
Ah, dama ya za a yi hankalinka ya kwanta gida daga ni sai kai.
Ana gabas kina yin yamma.
Ana da yamma ina yin gabas. Yanzu zo ka bani labari.
Labarin me zan baki?
A ce kawai muna zaune mu biyu sai mu gan shi akan mu kwatsam ya zo. Ya za ka yi?
Allah isa bakinki da ɗanyen kaki. Wannan muguwar magana ce. Sambatunan naki sabo ne, ki daina yin sa. Haka ma da na ji gabana da kika sai na bugawa ina cikin gurin nan. Kai. Allah ya kyauta. Kin san wani abu? Hmm? Kina da problem. Allah kina da ba za ki taɓa yin abu wanda ya kamata a ce na hankali kin nutsu na tashin hankali ba yake mai da komai wasa.
Normal nake.
Dubo min abincin nan da Allah, ni ina jin in yayi ki ba ni ci.
To ai kai zan tambaya, kai da ka kwashe mintuna a cikin kicin ɗin.
Kai.
Ka maka ruwa ko?
A bar ruwan tukunna, ai na fi damuwa da abincin. Na gaya miki ban karya ba.
Waye?
Hadiza ce.
Ya alaikum. Ya aka yi?
Ban ƙarasa gidan ba, muka yi kiliya da ita a hanya. Ta ɗauko ƙawayenta a cikin mota. Shine sai na sauka a daidai sahu.
To, ba damuwa. Ki je ki kwanta ki huta, ni ma bacci nake ji. Kada ki zo sai na kira ki. To. Salamu alaikum. Jafar. Jafar. Jafar! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Jafar. Jafar, kakka mutu min a gida. Kumfa. Miss, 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 miss. Miss, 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 miss. Miss, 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 miss.
Ki daina zub da hawayen zargi.
Rukayya, ba hawayen zargi nake zubarwa ba, hawayen takaici nake zubarwa. Saboda ni na tabbatar da cewa mijina yana cikin wannan gidan. Kawai babu yadda zan yi ne, saboda ban da tabbacin hakan.
Kinga, ki ɗauka kawai jikinki ne ya baki ba gaskiya ba. Shikenan kin huta.
Kin Rukayya, duk abin da jikina ya bani, wallahi gaskiya ne ba ƙarya ba ne.
To yanzu ya zaki?
Babu yadda zan yi, amma ina son ke ki min wani abu.
Me kike so ne?
Abin da nake son ki shine zan kira mijin Salma da wayana. Zan ɓoye namba na. Zan baki keki magana saboda ni kai ya gane muryata. Ina son ki gaya mishi da cewa Salma ta daɗe tana cin amanarsa. Ke kuma ba za ki iya jure haka ba, dole ki gaya mishi. Ki gaya mishi cewa ko da yanzu zai iya zuwa cikin gidansa ya bar ofis, zai iya gani da idansa.
Gaskiya ba zan iya ba. Bai yiwuwa na ɓata aure akan abin da baki da tabbas.
Wallahi tallahi ni ina da tabbas Rukayya. Duk abin da jikina ya bani wallahi gaskiya ne.
Ni ban gaskanta ba, don haka ba zan yi ba. Idan ke kin gaskata to sai ki.
Shikenan, babu komai. Halo? Na kira ka ne game da matsalarka, kai da matarka. Eh, ni ƙawar Salma ce. Na kira ka in faɗa maka abin da take yi ne, saboda Salma ta daɗe tana cin amanarka, tana cutar ka. Abin yana ci min rai, na rasa ta yadda za a yi in faɗa maka. Yanzu haka Salma tana nan a gida tare da abokinka a cikin ɗakinka suna tare da shi.
Haba Saudata, ya za a yi ki haka?
Waye?
Habu ne.
Lafiya?
A mai gida ne ya bani saƙon kawo.
Mai gida?
Eh.
Ya dawo ne?
A ɗazu ne da zai fita ya ce in zo mu je in karɓo in kawo.
Bari.
To Hajiya.
Yawa.
Malama, gaskiya ba ki kyauta mana ba. Ta yaya tun ɗazu kin zo kin ijiye mana mota a nan, mu kuma gurin mu wajen business ne. Kin zo kin ijiye mana mota a nan, ke kuma ba komai kika siya ba?
Ka yi haƙuri don Allah, don Allah ka yi haƙuri.
A ai ba haƙuri zaki bani ba, da Allah daga yau kake ƙara ijiye.
To, to.
Sanda zuwa.
Ina makullin gate ɗin nan?
Gashi nan.
Bani, bani.
A buɗe ko?
To buɗe. Na bincike na gano a cikin jajjagen nan ne guban nan take. Me na miki ke so ki kashe ni?
Ni kuma? Kashe ki? Me kika man da zan kashe?
Ke zan tambaya. Me na miki kike so ki kashe ni?
Wallahi anti, ban taɓa amfani da guba ba.
Ko?
Kuma ban taɓa ganin shi ba. Ban kuma san ya yake ba.
To bari ki ji. Wallahi idan ke baki yi yunkurin kashe ni ba, ni sai na yi yunkurin kashe ki. Kuma idan na kashe ki na kashe banza, saboda babu abin da za a min, ina da ɗaurin gindi da ba wanda ya isa ya min magana. Ki gaya min gaskiya, me na miki so ki kashe ni?
Ba ni na sa miki guba.
Fita min daga gida.
Dan Allah anti ki haƙuri.
Fita min daga gida.
Ba ni na sa ba, dan Allah ki haƙuri anti.
Idan baki fita min daga gida ba zan ɗauko wuka in caka miki. Fita min daga gida! Ki fita na ce ko?
Buɗe min ƙofa mana.
Hajiya ta kulle daga ciki.
Ta kulle daga ciki. Lafiya?
Wallahi ban sani ba.
Baka sani ba. Dama tana yin haka ne ta karɓi kuɗi?
Wallahi bata taɓa yi ba. Ina ganin yau ɗin ma ɓata mata akai.
Wa zo gidan nan?
Sauda ce kawai ta zo.
Ita kaɗai?
Ita kaɗai. Kuma ga Hadiza ma ta ce ta bar gida.
Salma. Salma, ki tashi.
Na'am.
Ki tashi na ce. Za mu yi magana.
Ka faɗa, ina jin ka.
Ban gane in faɗa kina jina ba. Ki tashi ki fuskance ni mu magana da ke.
Ya ina bacci zaka zo ka tashe ni kuma ka hauni da tsawa? Haba Abdulsamad.
Ina so miki tambaya kuma ina so ki bani amsa. Ba wani bacci da kike yi. Baccin munafunci kike yi don kina ɓoye wani abu.
Munafurci kuma?
Ki gaya min. Me dalilin da sake kora Hadiza? Me yasa na ga motar Jafar a haraba gidana?
Yanzu waɗannan dalilan guda biyu har sun isa ka jefe ni da kalmar munafurci?
Ba iya kasa ba kenan, suna da yawa. Amma wa'annan nake so in tambaye ki yanzu ki bani amsa.
Na kori Hadiza ne saboda na isa da ita, na kuma isa in kore ta. Jafar kuma zaka iya ka kira shi ka tambaye shi me ya kawo motar shi ƙofar gida.
Ba zan kira shi in tambaye shi ba, ke nake tambaya kuma sai kin bani ansa. Ki bani ansa na ce.
Ajewa yayi sun fita da shi da abokin shi, shine ya ga zai zo ya aje tun da gidanka yana kusa, amma zai dawo ya ɗauka.
Ƙarya kike yi. Malam Habu ya gaya min cewa babu wanda ya zo gidan nan tun safe. Ya aka bi ga Jafar ba?
Ta ya za a yi ya gan shi bayan ka ɗauki Malam Habu kun tafi ka bashi sako ya dawo da shi gida? Ya za a yi ya ga zuwan Jafar?
To na ji. Me yasa kika kori Hadiza?
Abdulsamad, saboda na kori 'yar aiki shine zai zama abin sa'in sa tsakanina da kai?
Ƙarya kike yi. Kin yi abin da baki taɓa yi ba a gidan nan. An gaya min cewa ke da Jafar kuna tare a cikin gidan nan. Jafar yana cikin gidan nan. Ki gaya min a inda kika ɓoye shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake jefa na da zargi?
Wannan ba wai Jafar ba ce? Ko ita ma kina nufin cewa kawo ta yi a ajiye mishi? Eh? Ki gaya min ya aka yi wayar nan ta zo nan. Haka ne. Ya tabbata. Ya tabbata kuna cin amanata. Da ke da Jafar. Ko? Kina matsayin matata. Shi kuma amini na. Kuna cin amanata. Mene muku? Ki gaya min laifin mene muku?
Ban ci amanar ka ba.
Ina kika ɓoye shi? Ki gaya min inda kika ɓoye shi. A ina kika ɓoye shi?
Na kashe shi.
Kin kashe shi? Me kike nufi da kin kashe shi? Tambayar ki nake, me kike nufi da kin kashe shi?
Ya nemi dole sai ya yi lalata da ni. Ni kuma na ce masa ba zan iya yadda ba. Ba zan iya yin fasikanci ba.
Ya alƙawarin sai ya lalata aurena idan ban yarda da shi ba. Kuma ya gaya min duk abin da ya faɗa maka kana yarda da shi. Ni kuma na ga da ya lalata min aurena gara in yarda ya zo gidan nan. Yau ne wa'adin da muka yi da ni da shi akan sai na yarda da shi. Da ya zo gidan nan shine na zuba mishi guba a abinci ya ci ya mutu.
Ina yake yanzu?
Yana kicin.
Me yasa biki sanar da ni abin da ke faruwa ba tun wuri? Yanzu me kika ne yi da shi? Eh? Me kika yi ne da shi?
Dama niyyata in saka shi a mota in kai shi can wani wurin aje shi in dawo gida.
Ya sake tunanin cewa wannan babban al'amarin zai iya karewa ta hanya karama irin wannan kawai? Me ya faru da tunaninki? Me yasa biki gaya min cewa yana neman ki da irin wannan abu tun farko? Ya zaki tunanin cewa kisa shine maganin wannan matsalar?
Ya dage sai ya ci amanar ka. Ni kuma gani nai wannan hukuncin ne daidai da shi.
Oh my God. Ya Allah.
Ka yi haƙuri. Ni ba zan iya cin amanar ka ba. Gara kawai ne ka miƙa ni ga hukuma su kashe ni. Amma ba zan iya cin amanar aure ba.
A'a. Zan san yadda zan yi. Ba zan miƙa ki ga wata hukuma ba. Zan fita da gawar daga gidan nan. Zan aikata abin da kika yi niyyar yi. Amma kin san me nake so? Ki ƙoƙari ki fita waje. Ki tabbatar da cewa Hadiza bata shigo ba. Sai ki sauri ki kulle ƙofar. Kin ji ko? Sauri, sauri.
Ah, ke? Me da ke gidana?
Kuɗin mota na zo ɗauka da zan tafi gida.
Fita! In ba ni na sake neman ki ba, bana son ƙara ganin ki a cikin gidan nan.
Kin kulle?
Eh, na rufe.
Ina makullin mota Jafar? Ki ɗauko, ki haɗa da wayarsa da komai. Sai mu sa cikin aljihunsa, kin ji ko? Yi sauri.
Kai, kai.
6:55, sai kuma alfajir wanda za a waye gari gobe ya bullo da ƙarfe 4:52.
Ana ba mu
sha ruwa da ƙarfe 6:57. Sokoto birnin Shehu za a yi
Ka buɗe. Kai, ka faɗa masa ya zo.
Da minti 10, sai kuma birnin tarayya Sha ruwa da ƙarfe 6:56.
Zo ka buɗe. Na ga.
Za mu karkare da jihar Lagos Inda za a sha azumin na yau Laraba da ƙarfe 7 da minti
Kai. Buɗe. Mu za ga ka in ka sake za kwan ciki. Yawa ne wallahi. Kai, mu za.
Wait, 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 eh, assalamu alaikum.
So. Malam. Barka zuwa. An zo lafiya. So madalla.
Bismillah, ga wannan mana.
A ba kuɗi muka zo karɓa ba, ai aiki muke, but kawai ake so.
Zo ka buɗe mana bur, muna magana Alhaji. Malam, kai dan Allah ka mai da wannan kuɗi naka. Wa tambaye kuɗi?
A'a, da an taimaka.
Ba ma son kuɗi ka, zo ka buɗe mana kuɗi. Zo, zo, zo nan.
Da dai kun taimaka dai.
A'a, ba kai ma taimako, ai shine taimako na aikin mu wannan. Ka buɗa mana bur malam. Ka buɗa da kanka. Ka mai da kuɗin ka sake zan kama ka da ka ba mu cin hanci. Ka buɗe bur na gaya ma.
In kana da gaskiya, me na kin buɗe buɗe?
Ka ga ba?
Wannan a ciki.
Wannan fa.
Me a ciki?
Eh? You are under arrest. Tala, arrest him, arrest him. Kai, zo nan, zo nan, zo nan. Zo kai ga mota.
Sashi, sashi cikin shiga mota.
Sashi mota. Arrest him, arrest him.
Gawa ce wannan.
Kai, sashi a mota, sashi a mota, sashi a mota. Zako shi a mota.
Kai, waye ne?
Barka dai.
Yau ba sanin ku da zuwa.
Yi mana jagoranci zuwa cikin gidan.
Alhajin yanzu yanzu ne ya fita.
Matar gidan tana nan?
Eh, tana nan.
Mu shiga.
To, bismillah. Salamu alaikum. Mala Habu ne.
Lafiya?
Mun samu rahoton cewa an yi kisan kai a cikin gidan nan. Muna da warrant na bincike.
La haula wala quwwata. Kisan kai kuma?
A ba dai nan gidan ba, sai dai idan an samu matsala.
Haka muka samu tabbas. Idan muka duba za mu tabbatar da cewa haka ne ko ba haka. Okay, sir.
Dan Allah waye mana sharrin nan?
Me yasa za a tsallake kowane gida a zo a yi muku sharri?
Ha. Wataƙila wanda ya mana wannan cunan ya tsane mu ne yasa ya mana haka.
Baki zaci daidai ba. Wanda ya sanar da mu baya son jinin Jafar ya tafi a banza ne. Ya aka kika razana? Kina mamakin mun san fiye da abin da kike tunani ko?
Ba haka ba ne. Na girgiza ne da na ji ka ce Jafar aka kashe.
Wani Jafar?
Kai wane Jafar kake magana?
Jafar Yusuf.
Ranka ya daɗe, mun bincika ko ina da ina ba mu ga komai ba. Sai wannan abu.
Jafar A. Yusuf. Ga ATM card ɗinsa. Yana ina?
Ni gaskiya wannan ba daga gidana aka ɗauko shi ba. Ya za a yi ku ɗauko abu ku shigar da shi cikin gidana? Ku ji tsoron Allah, haba dan Allah.
Tabɗijan, kin zo da gagarumin rainin hankali. To za ki ga yadda ake wasa da hankali. Domin sai kin yaba wa aya zaƙinta. Kin ga? Kawai abin da ya fi miki ki gaya mana gaskiya. Domin rashin yin hakan. Hello? An ga gawa? Okay. An gano Jafar, ko kuma in ce an gano gawar Jafar a cikin buɗin wani mota na mutum da ya ba da sunansa a matsayin Abdulsamad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulsamad.
Abin da kuka aikata kenan? Kun kashe mutum kuka sashi a cikin mota za ku je ku jefar da shi? Me yasa kuke tunanin wannan abin za ku iya tsira?
Wallahi Allah ba mu muka kashe shi ba. Wallahi ba mu bane.
To ki sani mun kama ki da tuhumar laifin yin kisa. Ki adana kalamanki, wataƙila in lauyan ki ya zo za su yi miki amfani. A rasa.
Ba mu bane wallahi.
A rasa.
To in ɗauki hijabi na mana.
Ban yi niyyar kashe shi ba. Lokacin da na janatar da shi yana yunƙurin yi wa matata fyaɗe, shi ne na fusgo shi. Ina fusgo shi sai na dake shi da ƙafata. Sai kansa ya haɗu da bango, ya faɗi kawai ya mimmiƙe. Wallahi bayan da ni ya kashe shi.
Amma me yasa bayanin ka ya saba da na matarka? Matarka ta ce mana kana gida, ya kira ka a waya, ka ce bari ya jira ka, ya ƙaraso ya same ka a gida. Da ya same ka a gida, ya fakin a ƙofar gida ya shigo cikin gida ya same ka. Ran shi a ɓace, ka tambaye shi lafiya, bai baka amsa ba. Kawai sai ya riƙe cikinsa, sai ya faɗi ya mutu. Ka ga bayanin ka ya saba da na matarka.
Ai ko na gaya muku hakan ba za ku yarda ba, shi yasa.
Watan maganar matarka ce gaskiya kenan.
Eh.
Wannan fa ba daidai bane. Ya kake ƙoƙarin ka ƙirƙiri ƙarya domin ka cutar da shi?
Ni ban ƙirƙiri ƙarya domin in cutar da shi ba. Shi ya ƙirƙiri ƙarya zai cutar da rayuwarsa. Malam Abdulsamad, mutumin da ka kashe abokinka ne, sannan yana da 'yan uwa da abokan arziki. Me yasa kai tunanin kashe shi shine mafita a gare ka? Me yasa kai baka yi tunanin cewa kai ma za ka mutu ba?
Magana da na faɗa tun farko ita ce gaskiya.
Magana da matarka ta faɗa mana ƙarya ce kenan.
Eh.
Mai da shi.
Alhaji, wayannan kuma su waye?
Wannan mai gadin gidan ne mai tara aikin gidan.
Ok, zan so magana da su su ma dama. Wato Abdulsamad ya amsa cewar shi ya kashe wannan mutum.
A'a, shi abin da iya kashe shi ba. Ya za a ce ya kashe shi? Ina shi ina iya kashe shi wannan.
Ba da niyya ya kashe shi ba. Ya same shi ne yana yunƙurin yi wa matarsa fyaɗe. Sai ya buge shi, sai ya bugi gini, sai ya faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu shi ma kashe za a yi?
A'a, ba za a kashe shi ba. Idan har ya tsaya a gaban alƙali, alƙali ya yarda cewar ba kashe shi da gangan ba. Ya dai yi niyyar ya kare mutuncin matarsa ne. Shi sa ya ture shi ya mutu. To in Allah ya yarda ba mu da matsala.
A wani kotun? A wani kotun barista? A irin wannan kotun?
Ina ga Abin da za mu yi ina ga shi ne ƙoƙari za mu yi mu kai shari'an nan kotun musulunci. Domin a musulunce ne kare haƙƙin matarka ga kowane irin cin mutunci ya zama jihadi. Kuma haƙƙi ne ma da ya rataya a wuyanka.
Gaskiya ne. Ai mutunci uku shi ake karewa. Mutuncin addininka, mutuncin neman abincinka, mutuncin idan za a keta wa iyalinka mutunci.
A gaskiya ba gaskiya ya faɗa ba.
Me kike nufi?
Abin da ya faru, Jafar ya mutu ne tun da daɗewa kafin Abdulsamad ya shigo cikin gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kinga, Tun da ke kina gidan, don Allah ke maganar dalla-dalla, ki faɗi yadda abin yake don Allah.
Me yasa kika ce haka?
Abin da na fahimta, akwai alaƙa tsakanin anti da Jafar, domin na yi satan jin maganganun da suke yi, maganganu ne na soyayya, soyayyar ma mai cike da shauki.
Ke, ba wannan aka tambaye ki ba. Ana tambaye ki taya aka yi ya mutu. A'a.
Kamar ya aka yi ci guba?
Can bayan an jima sai ta zo ɗakina take tambaya na ya aka yi guba ya shiga cikin abincinta, ko ni na zuba mata a cikin jajjage.
Ke kika yi jajjagen kayan miya. Ya aka yi guba ya shiga ciki?
Guba kuma Hajiya? Ni ban san ya aka yi ba Hajiya.
Wani irin magana kike yi haka? Yanzu gashi abincin da na fa na ɗauka na ba mu kyanwa ta ci ta mutu. Me kike gaya min?
Hajiya, ya za a yi in sa maki guba cikin abinci? Ban san yadda aka yi shiga ba.
Ke, kar ki rena min hankali. Idan ba ke ba waye ya shiga kicin din?
Wallahi Hajiya ban sa maki guba cikin abinci ba. Ya za a yi na sa maki guba a abinci kuma?
To, ni na sa kenan.
Shine ta ce man to ai ta ba mage abincin kuma ya ci ya mutu, kuma ni ma na ga magen a mace.
To in dai haka ne, kai a matsayinka na mai gadi, ka ba mu labarin yadda aka yi Jafar ya shiga gidan. Me kake tunani?
Hajiya ta kira ni in je in so mata biredi. Bayan kuma a lokacin kowa ya karya. Kuma abincin da Hajiya ta fi so shi aka dafa. Bare na yi tsammanin bata ci ba.
So nake ka karɓo min biredi a waje.
To.
Tashi. Na 200.
To shikenan. Ina tunanin kawai ta aike ni ne domin shi Jafar ya shigo. Sannan bayan wani lokaci sai ta fita. Jin kaɗan sai ta dawo da motar Jafar. Na buɗe mata ƙofa ta shiga.
To a wannan fitan da ta yi ne, kafin ta dawo sai ni kuma na shiga gidan ta ƙofar baya. Da na fita waje, sai na kira ƙanwar mahaifiyata domin na koma gidanta.
Bayan ta koro Hadiza, sai na tsaye da ita a yunƙurinta na barin gida. Alhaji ya zo ya ta hon, sannan ta zo ta buɗe. To ina tunanin ta koro Hadiza ne saboda tana neman yadda za ta yi da gawar. Amma fa ni ban ce ita ta kashe shi ba.
Gaskiya ba ita ta kashe shi ba. Sannan a lokacin da Alhaji ya dawo, ta buɗe gidan ya shiga, ni ma na shiga gidan. Na zagaya ta baya, sannan na ji tana faɗa ma Alhaji cewa ita ne ta saka guban domin ta kashe shi, sabida ya nemi ya yi lalata da ita, ko kuma ya ɓata mata aurenta ta wajen yi mata sharri wajen Alhaji, wanda hakan zai iya sawa ya sake ta.
Dangane da bayanan da kuka yi, Jafar ya shigo gidan Salma ne da sanin Salma, sannan ta dafa masa abinci ya ci. Wannan abincin yana ɗauke da guba, wanda hakan ya sa ya ci ya mutu.
To, ga sakamakon da likitoci suka kawo, wanda ya nuna da cewa tabbas guba ya ci ya mutu. Kai mai gadi, a matsayinka na mai gadi, za ka iya faɗa mana mutane nawa da suka shiga gidan?
A iya sani na, matar Jafar ce kawai ta shiga gidan. Na ga shigarta kuma na ga fitowarta.
Ok, kafin Salma ta aike ka sayan biredi kuma ka dawo bayan sayan biredin?
Bayan na dawo ne.
Salma.
Na'am.
Mai aikin ki Hadiza ta san fiye da abin da ke tunanin ta sani. Ta san alaƙar ki da Jafar, alaƙar lalata da take tsakanin ki da Jafar. Duk bayanan da kike yi da Jafar ta sani. Ta san lokacin da kika dafa wa Jafar abinci, kika kawo masa, da irin hirarrakin da kuke yi duk a kunnuwanta. Abin da ya ɗaure min kai shine babu yadda za a yi ki gayyaci Jafar, ki kawo shi gidanki, sannan ki dafa masa abinci, ki zuba guba a ciki, ya faɗi ya mutu. Idan ko da kina son ki kashe Jafar, ina mai tunanin cewa ba za ki kashe shi a gidanki ba. Salma, ina horon ki da cewa a cikin kowane irin al'amari, idan mutum yana tunanin babu gaskiya a ciki ko kuma yana ƙoƙarin ya ƙirƙiro gaskiya kuma ashe ba gaskiya a ciki, to zai dulmiyar da kansa. Kada ki yi tunanin cewa baki da gaskiya, sannan kuma ki yi ƙoƙarin cewa bari ki nemo ta. A ƙoƙarin yin hakan za ki iya dulmiyar da kanki. Amma idan kika faɗi gaskiya, sai bincike ya kawo miki mafitar da ke baki taɓa tunanin cewa binciken zai kawo miki ba. Ina son ki faɗa min gaskiya. Daga lokacin da matar Jafar ta shigo gidanki zuwa yanzu, wa kike tunanin ya kashe Jafar?
Muna zaune a falo da ni da shi ta ƙwanƙwasa ƙofa. Sai na umarce shi da ya shiga ciki sama. Na san yadda aka yi, na ruɗe ta, na ɗauko mata atamfa. Na yi mata wayo na ce mata na siya mana atamfa ne don kawai in ɗauke hankalinta. To amma ba mu san cewa Jafar ya manta wayarsa ba.
Ok. Baki gano wani abu a tare da ita ba cewar ta gano mijinta yana cikin gidan?
Gaskiya na zargi ta gane, saboda har sai da na yi wa Jafar magana. Na faɗa mishi kamar yanayinta ya canja daga lokacin da na shiga sama zuwa lokacin da na sauko. Amma sai mun musu ya ce ba haka ba, don idan da ta gane da duk maƙwabta sai sun ji labari saboda tsananin kishin da take da shi. To ashe a rashin sanin Jafar ya bar wayarsa a falo. Ban sani ba ko ganin wayan ne ya canja yanayinta? Sannan ba ta yi murna atamfan da na bata ba. Dan da na bata ta umarci ni da in kai mana ɗinki ne bayan na san Saudat babu wanda yake mata ɗinki sai mai ɗinkin ta Ruƙayya.
Iya abin da ya faru da ita kenan a wannan ranar?
To.
Ok. In mun ɗauka cewa ba ke kika zuba gubar ba, wa kike zargi?
Gaskiya bana zargin kowa. Don ko mai aiki na ban kawo a kai ba. Saboda babu yanda za a yi ta san idan na girki a gidan nan kowa yana ci har ta yi tunanin zuba guba a ciki. Idan ta zuba kaga kowa zai mutu kenan. To ni ban kawo kowa a kaina ba. Ban san ta ya aka yi guba ya shiga cikin abincin nan ba.
Ok. Tun daga mutuwar Jafar zuwa yanzu, babu wani abin da ya taɓa ɗaure miki kai?
Gaskiya na fahimta.
Menene?
Alaƙata da Jafar ta yi ƙololuwa. To amma jiya lokacin da Abdulsamad ya dawo ba lokacin dawowansa ba ne. Kuma da ya dawo ya sanar min da cewa wata ce ta yi mishi waya akan cewa da ni da abokin shi muna cin amanarsa a cikin gidansa. To abin da ya ci gaba da ɗaure min kai shine wace ce wannan wanda ta yi mishi waya? Bayan babu wanda ya san Abdulsamad yana cikin gidana.
Ina tunanin na san wanda ya kashe Jafar.
Ki za yi magana da ke.
Hello? A'a. Ni ban sani ba. Ni ban taɓa zargin su ba ko da su ɗaya. Ban taɓa zargin su ba.
Hello? Okay, murya ta yi daidai? Yeah, it's okay. Thank you. Mun kama ki da zargin kashe mijinki dalilin neman ƙawarki da ke matar abokinsa.
Mijina. Kashe mijina. Haba ofisa. Wannan irin magana ne. Oke, dan iyayen shi sun ɗauke ka sun shiga da kai ciki sun baka kuɗi shine za ku dawo da laifin kisan kaina? Ya za in kashe mijina? Ha, ka ji wata magana fa. Ha.
A rasa!
Kaga ofisa. Duk abin da suka baka Duk abin da suka baka a rayuwa zai iya karewa.
Shige da ita.
Kuɗi zai kare amma gaskiya ba zai taɓa karewa ba. Wallahi ba ni na kashe mijina. Ya za ka kashe mijina to?
Haba kusa. Haba kusa.
Yanzu shikenan duk abin da masu kuɗi suka yi shine daidai. Shi ko talaka babu ruwan shi ko ya shiga masifa.
Aka ce kai ne kanin wanda aka kashe ku?
Rai ko ni kaninsa ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Kana son a kashe wani a madadin yayanka ko kuma a kashe ainihin wanda ya kashe yayanka?
Kanan gaskiya ni na fi son a kashe wanda ya aikata laifin nan.
To ina son ka san da cewa amfanin hukuma kenan. So tari mutanen da muke zargi da laifi ba su suke yin ainihin laifi ba. Saboda haka, biyo ni. Kin ce mu ji tsoron Allah ko?
Wallahi ku dinga jin tsoron Allah. Ku dinga jin tsoron Allah ko me za ku yi. Amma ni wallahi ban kashe mijina ba.
Ki sani Allah da kika ce mu ji tsoro yana kusa kuma yana kallon ki, sannan kuma gare shi zaki koma. Ke kika kashe mijinki.
Su suka gaya maka ne na kashe mijina? Ta ya za a in kashe mijina? Gaya min ji.
Ke ce kika bugo waya police station kika ce an yi kisa a gidan Abdulsamad. Wayar da na baki da kika ɗauka shine mutumin da ya ɗauki wayarki lokacin da kika bugo waya kika sanar da kisa. Ya tabbatar mana da cewa muryar ki ce, saboda ƙwararre ne wajen gane sautin muryar mutane. Saboda haka ina son ki tabbatar mana da cewa ke kika kashe mijinki. Ki sani kin je gidan Abdulsamad yau, kika ce wa Salma kin biyo ne saboda kin fito daga unguwa. A lokacin Jafar yana ɓoye a ɗakin Salma, ta tashi ta bi shi ciki. Ashe Jafar ya manta wayarsa a falo. Kika ɗauki wayar kika dudduba, kika tabbatar da cewa wayar mijinki ce, kika yi amfani da wannan damar. Daga nan kika ɗauki hukuncin cewa za ki kashe su gaba ɗaya. Daga nan Salma ta tambaye ki cewa ki tsaya ki ci abinci.
A'a, ba za ki tsaya ki ci abinci ba, yanzu fa na ɗaura girki.
Zai kai minti nawa kafin ki gama?
30 zuwa da 5 haka, bai daɗe da na saka ba.
Bayan kin ji hakan, kika yi amfani da wannan damar kika lissafa cewa wannan lokacin ya ishe ki ki je ki ɗebo guba ki zuba masa abinci. Da yake kin san gidan kamar yadda kika san yunwa cikinki, kika salala kika zo kika zuba gubar.
Kika shiga kicin, kika je kika zuba fiya-fiya a cikin tukunyar da take dafa masa abinci. Sannan kika fice. Ke kaɗai ce kika san dalilin da yasa kika kashe Jafar. Amma babu yadda za a yi Salma ta kashe Jafar a cikin gidanta, domin kuwa suna more rayuwarsu. Sannan idan za ta kashe shi, ta rasa inda za ta kashe shi sai a cikin gidanta? Bayan haka, ya aka kika san Jafar ya mutu? Kika bugo mana waya, kika tabbatar mana cewa an yi kisa a gidan Abdulsamad. Ki sani, wayarki tana hannunmu yanzu. Za mu iya zuwa kamfanin waya su tabbatar mana da cewa kin kira wayar mu a lokaci kaza, sannan kin kira wayar Abdulsamad a lokaci kaza, sannan kin ɓoye namba kika kira. Amma ki sani, kin ɓoye wanda kawai kika kira ne, amma ba a ɓoye wa kamfani namba. Idan kika ci gaba da yin musu, za ki wahala da shari'a ne, amma ki sani ita shari'a sai da ki wahala da ita, amma ba za ki hana ta zuwa gare ki ba. Mijin kika kashe, ta yaya za a yi wannan biyar ku Allah bai tona ba, bashi ma ya rufe. Kin fi son ki je lahira Allah ya hukunta ki akan wannan kisan da kika yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina, na shiga uku.